Tambaya, sunan shi ma kenan, a kashe babu tambaya, a kashe babu hisabi. Shi yasa za a tattaro kuɗi mai yawa a saka a security vote, wanda suka ninka harkar lafiya, suka ninka harkar ilimi, suka ninka duk wasu sector da za su amfani jama'a, a kashe da sunan security vote, saboda hanya ne mafi sauƙi a yi a wawuri lalitan gwamnati kuma babu hisabi.
Ko in ce shi kuɗin ka kashe babu hisabi, ba a tambaya kawai.
In ban da haka, menene zai ba ma mutane justification na a kashe wa'innan makudan kuɗaɗe? Don Allah mai kallon mu da sauraron mu ya je ya ɗauki calculator ya buga tun daga 2021 da muka fara lissafawa ya zuwa yanzu. Ka je ka buga da kanka ka ga nawa gwamnatin jihar Bauchi ta kashe da sunan security vote a jihar Bauchi compared to abin da ta kashe akan harkar ilimi da kuma harkar lafiya. Wannan fa SD sectors guda biyu kacal muka ambata. So amma tun da na ga mun wuce ma lokaci da ya kamata mu tsaye da shirin nan, mutane su biyo mu bashi, mun ce muna da rumbun ajiya na wadaka da ake wannan, mun taɓo sector ɗaya ne. Insha Allah series ɗin zai ci gaba, za mu ci gaba da bayyana wa mutane sala-sala, daki-daki, da kuma hujjoji, ƙwararrun hujjoji da zai nuna ma mutane ga inda fa abubuwan da ake yi da dukiyar jihar Bauchi a yanzu. Abin zai ba mutane takaici, zai ba mutane mamaki. Amma SD, kafin mu kase wannan shirin, wallahi mutane su ajiye wannan record ɗin, su ajiye abin da zan ambata a yanzu. Duk gwamnatin da za ta zo ta gaji gwamnatin da take ci a yanzu, insha Allah ko na mutu za a ce na faɗa. Gwamnan da zai zo bayan wannan gwamnatin sai ya zo ya ce ba zai iya biyan albashi a jihar Bauchi ba saboda basussuka da yake biya da basussuka da aka ci wa gwamnatin jihar Bauchi. Gwamnan da zai zo sai ya zo nan gaba sai an yanke wannan bidiyon an ce dama wani ya taɓa faɗa nan gaba gwamnatin jihar Bauchi ba za ta iya biyan albashi ba. Amma Allah kai mu shirye-shirye da za mu gabatar nan gaba, za a ji ƙarin bayani.
To, tambayar mu da zan maka kafin mu karkare shirin, irin wannan maƙudan kuɗi da ake kashewa da sunan samar da tsaro a jihar Bauchi. Ba ni da wasu alƙalmuna za su bayyana cewa jihar Bauchi yanzu ta fi kowace jiha tsaro a arewa ko arewa maso gabas. Amma ina so in tambaye ka, shin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
To, ai kamar yadda na faɗa, menene ma dalilin kashe kuɗin? Yakin batsasa ake a jihar Bauchi ko kuma menene?
Ba a
Ai shi ne abin tambaya. Tunda ba yaƙin basasa ake a jihar Bauchi ba. At least mun gode Allah, in ka kwatanta jihohin Sokoto da Zamfara, kowa zai yadda da ni cewa a jihar Bauchi ana samun akwai zaman lafiya. To menene hujja na kashe wa'annan makudan kuɗaɗen da sunan security vote? Wani security ake samarwa? Kuma har yanzu ma an daina kidnapping a jihar Bauchi?
Ana yi. To, ga dukkan alamu dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Allah shi kyauta.
Don haka ina ganin masu saurare, ga duk wanda suke bibiyan mu, bayanan suna da yawa. Ba zai yiwu mu iya gama su a cikin wannan shirin na takaitaccen lokaci ba, amma za mu ci gaba da ɗauka daki-daki. A cikin wannan shiri mun mayar da hankali kan tono muku wa'annan kuɗaɗe da aka ce an kashe su da sunan samar da tsaro, wanda kuma kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Ko da wani rahoto da jaridar Sahara Reporters ta wallafa wanda ya bayyana yadda waɗansu suka kasance an kama su da suka biya kuɗin fansa, ɗaya daga cikin abu da zai iya bayyana haka ne. Kuma yanzu a cikin jawabanka ka ce wasu daga cikin 'yan sandan da ka yi tattauna tare da su sun ce mai ma da za su zuba a mota ba su da shi. Wannan na nufin cewa an cire kuɗin da sunan samar da tsaro baya ma kaiwa ga hukumomin da ake so a basu. To amma dai akwai bayanai matuƙa da za mu iya tattonowa dangane da sharhi kan kwatanta kashe kuɗin a ɓangaren tsaro da kuma a ɓangaren lafiya da kuma wasu ɓangarori, wanda za mu duba kamar ɓangaren ilimi. Gaba ɗaya makarantun gaba da sakandire na jihar Bauchi ba a kashe musu kuɗin da aka ce an kashe wa matsalar tsaro ba, amma sai dai tsaron kuma har yanzu babu shi kamar yadda ake iya gani a ƙasa. Waɗannan bayanai za mu ci gaba da kawo muku su da tattaunawa tare da su a hankali, amma ga dukkanin wayanda suke bibiyan mu domin ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu dinga saka waɗannan Bidiyo idan mun gama a cikin shafukan mu na sada zumunta, sai ku je ku gani. Kuma wasu daga cikin rahotannin abubuwan da muke faɗa za mu wallafa, kamar yadda kuka ji shi a Malam Haruna ya faɗa, za a saka rahoton da kuma wannan sharhi na kasafin kuɗi domin wanda yake so ya gani da idonsa ya je ya gane ma idonsa.